Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A yau 27 ga watan Disamba, a kwana 2 da ya wuce aka yi Christmas, yau kuma ranar Juma'a. Alhamdulillah, lokaci ne na hutu, kusan kowa yana gida, ga kuma nan da Laraba za mu shiga New Year, wato sabon shekara. Ina so ɗan yi magana ne a matsayina na ɗan Najeriya, wanda daman haƙƙin duka ɗan Najeriya ne akan magana ta Najeriya. A yawanci mutane za ka ji suna wani kirari cewa ita siyasa, in kai siyasa ko ka taimaki mutum, to shi ma ya taimake ka, shi ne. To a yadda ni kuma nake ganin siyasa ba haka ba ne. Wato duk mutumin da kaga yana so ya shiga siyasa, wato a tunanin jama'a shine mutum ne da yake so ya kawo ci gaba wa ƙasa. Mutum ne da yake so ya kawo ci gaba jiharsa ko ƙasarsa ko local government ɗinsa ko ma jama'a dai, al'umma baki ɗaya. To saboda haka duk wanda za ka zo ka taya ka ce wane ina so ka zama gwamna ko shugaban ƙasa, to kai ma za ka masa ne domin me? Kuna da irin aƙida ɗaya. Zan taya ka don ka zama, don nima in sake taya ka mu yi wa al'umma aiki. Ba magana ba ce na cewa wai don na taimake ka, ka zo ka bani kwangila ni in je in yi in samu kuɗi ni da iyalina. Wannan ba daidai ba ne. Magana ta siyasa shine yi wa al'umma aiki. Wannan al'ummar da kuka sa kuka fito da su, suka je suka tsaya a rana, wasu ma suka rasa ransu, wasu suka yi abin nan domin su ga cewa kun ci gaba, to kada ku manta da su. Da kai da wanda kuka taimaka, ko da yaushe ku dinga tuna kanku cewa al'ummar nan fa suna nan, al'ummar nan fa suna nan. Wannan shine dalilin shiga siyasa. Saboda haka duk wanda ya zama gwamna ko shugaban ƙasa ko wasu 'yan majalisa, duk wanda zaka kawo kusa da kai, ka kawo ire-iren mutanen da suke da kishin ƙasa, mutanen da suke kishin jama'a, mutanen da in sun fita ƙasar waje sun ga ƙasar su, ƙasashe wato masu kyau inda aka ci gaba, za su dinga wayyo ina ma ƙasa ta ce, ina ma jiha ta ce. Wannan su ne irin mutanen da ake kawo kusa. Ba mutumin da ko da yaushe zai dinga a'a sai na sai mota irin ta wani, sai na gina gida irin na wani, ba shi ba ne. Saboda harka ce ta ƙasa. Kuma a duk lokacin da gwamnati take abu, idan ta yi abu na yabo a yaba mata, in ta yi abu ba daidai ba a fito a faɗa. Wannan shine gaskiya. Kuma gwamnati tana zama ta wane daban, ta wane daban ne a lokacin da ake nema, a lokacin da ake wato neman takara ko ake abin nan. Amma daga lokacin gwamnati ta zama, to gwamnati ta zama ta kowa da kowa. Saboda haka ina so in nuna wato ko in jawo hankalin mutane na cewa idan gwamnati tana abin yaba a yaba, kamar a misali yaƙi da cin hanci da rashawa. In dai ana yin yaƙi da cin hanci da rashawa na fi sabilillahi, to dole ne duk wani ɗan Najeriya ya goya gwamnati baya. Saboda me? Saboda daman shi ne abin da ya jawo mana matsaloli, shi ne abin da ya sa mu ci baya. To dole ne a yi, ko ba haka ba? Amma inda aka ce wai za a ɗauki wasu kuɗaɗe an ware da za a yi wato gyaran cikin villa, aka ware wasu maƙudan kuɗaɗe na fitar hankali, sannan kuma aka ce za a ware wajen 37 biliyan za a yi renovation na gidajen 'yan majalisu, wanda duka-duka gidajen ma a 7 biliyan aka gina su. So wannan ina ganin abu ne da ya kamata a fito a yi magana. Kuma ko su 'yan majalisun ma akwai da yawa wanda su kansu ba su gaba da goyon baya ba, saboda akwai da yawa daga cikinsu masu kishin jama'a ne, masu son jama'a ne. Kaɗan ne suke nuna cewa lalle wannan abin a yi. Kuma in aka yi haka, ya za ka yi da mutanen da suke living below poverty line, wanda duka-duka wani baya kashe rabin dala a rana? In ka fito ka ba shi jari, ka ba shi magani a asibiti, ka yi masa kyakkyawan hanya daga cikin wannan kuɗin, ai ba ƙaramin taimaka aka yi. So saboda haka ya zama dole ne, ya zama wajibi gwamnati ta dinga duba abubuwa na gaskiya. Kuma ina so in ja hankalin mutanen da suke kusa da irin gwamnati, wanda da ku aka yi wahala, wanda da ku aka ɗora gwamnati, kuke kusa da su, wanda ku in kun musu magana za su ji. Yana da kyau ku dinga gaya musu gaskiya, ku dinga gaya musu su dinga tuna da mutane, su dinga tuna da talakawan da suka fito da wahala da menene, dan suna so su ga cewa, dan sun yarda da gwamnati na cewa idan ta hau za ta yi musu adalci, idan ta hau za ta kare haƙƙinsu. To yana da kyau ko da yaushe a dinga tuna da wannan mutane kuma a dinga yi don su. Kuma duk wani abu da ya fito, da yanzu kamar gyaran nan da aka yi na hanyar Kaduna, da aka samu equipment na wato na tsaro aka saka, kowa zai iya wucewa. In ka duba gyaran da aka yi yanzu, akwai tsaro, akwai wasu na'urori da aka saka. Wannan ci gaba ne, kuma dole ne mu fito mu faɗa.